Rahim. An je ji bayani da muka yi akan abin da ya faru a yaƙin Uhud har zuwa ƙarshen yaƙin, kafin kuma darasi na gaba mai magana akan komawa Madina da kuma abubuwan da suka biyo baya na darussa da aka yi a wannan yaƙi, wanda muka yi kusan darasi 10 a cikinsa. To, ga amsa tambayoyi. Wanda ya ce, "Assalamu alaikum, ina wa malam fatan alheri, Allah ya ƙara masa lafiya. Malam, don Allah a saka ni a cikin addu'a, ina da wata damuwa da wata buƙata. Malam, a saka min albarka." To, Allah ya mana albarka da kai baki ɗaya. Allah kuma ya amshi wannan damuwa taka, ya yaye ta. Kuma ka je wa mun yi addu'a, wannan addu'a sai ka je ka haddace ta akar makalla. In ka je kai shafi'i da wutiri, sai ka sa gabanka gabas kai ta yi: La ilaha illallah al-azim al-halim, la ilaha illallah rabbul arshil azim, la ilaha illallah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. Ko jiya wani ya kira ne yake cewa, "Malam, addu'a nan da ka faɗa, ni na ga aikinta sosai." Yace, "Na ƙara jaddada mubaya'a ta ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma na bugon ƙare maka godiya." Yace, "Wallahi abubuwa sun rikice min malam yadda ba ka zato, har na fara tunanin guduwa ba ƙasar saboda matsaloli." Yace, "Wallahi da na yi sallar shafi'i da wutiri na kalli gaba, sai dai bacci ya ɗauke ni. Ina ta yi la ilaha illallah al-azim al-halim, la ilaha illallah rabbul arshil azim, la ilaha illallah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshi. Yace, wallahi malam, yanzu matsalar nan an yi solving ɗin kaso 95. Ba zan iya ce maka 100% ba, tunda matsala ba ta kawa 100%, amma yanzu na dawo cikin hayyaci na." Ya ce, "Kai malam, lalle addu'a tana ci. A'a, kai, na ga abin mamaki." Ya ce, "Duk na gama yanke shawara ta kawai in gudun ba ƙasar, saboda na ɗaɗɗauko rigingimu sun zo sun danne ni." Ya ce, to kaga amfanin addu'a da ka mai da abin ga Allah, Allah ya nuna maka shi Allah ne. Shi Allah baya son ka ce bari in gwada. Yasa na baku kisar wani cikin tabi'ai, yana ɗaukan albashi dinare 60, kuma masu buƙata suna da yawa, sai zo ya raba musu dinare 60 ɗin. Da ya je kwance yana ɗaga fulansa kuma sai ga dinare 60 a gurin. Har sai ta rayuwarsa a haka, duk sanda ya ɗauki albashi sai ya bayar sadaka, sai Allah ya dawo masa da albashin ya sa masa ƙarƙashin fulansa. Bai gaya wa kowa ba. Sai yayansu suka yi mamaki, suka ce, "Baba, mun fa za mu tambaye ka wani abu da ba mu gane kansa ba." Yace, "Me ya faru?" Suka ce, "Mun ga da ka ɗau albashi sai ka bayar sadaka, kuma gashi kana ta facaka da kuɗi. Su wanda kake facakan da su, a ina kake samun su?" Sai murmushi ya ce, "Wata al'ada na sabawa Allah, ni ma ya saba min da wata al'ada." Suka ce, "To me ya faru?" Ya ce, "Ni da kawai na ji Allah ya ce Alƙur'ani, kuma sai na sa a raina haka ne, wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifu. To kawai shi yasa da na ɗauka sai in bayar, sai kuma ya dawo min da shi." Sai ɗansa ya ce, "Mu ma bari mu gwada, bari mu gwada." To da aka ya ɗauki albashinsa ya rabar, ya je ɗaga fulo ya gaba komai. Ya ce, "To bari mu ga wata na gaba." Ya sake ɗaukar albashinsa ya ba, ya je ɗaga fulo bai ga komai ba. Sai da ya ce, "Baba, al'amarin nan fa ni ya ba mamaki." Ya ce, "Me ya faru?" Ya ce, "To ai ka gaya min, ni ma na je na bayar kuma ban gani ba." Sai ya dariya ya ce, "Kai kayi ne don ka gwada Allah, ni kuma na yi ne da yaƙini da Allah." Bambancin mu da kai, yaƙini da gwaji. Ta ud'ullaha wa antum muqinina, ba wa antum mujarribuna ba lil ijaba. Ba ku roki Allah kuna masu gwada shi da jarraba shi ko zai amsa ko ba zai amsa ba. A'a, muqinina, muqinuna bil ijabati. Anan ake samun faɗuwa, muqinuna bil ijabati. Annabi alaihi salatu wasallam ya ce wasu yaƙini tsakaninsu da Allah yakan kai in suka yi rantsuwa sai Allah ya canza abin zuwa ga abin da suke so. Idan ya kalle ka ya ce, "Wallahi tallahi wannan mace ne," sai ka koma mace a lokacin. Law aqsama ala Allah, in ya kalli fentin masallaci, "Billahi allazi la ilaha illa huwa, fentin masallacin nan fari ne," duk sai ya koma fari. Law aqsama ala Allah la abarra. Kuma ya ce in ka gan shi ba za ka ma ɗauka wani rigarsa ba taima ba, shigarsa ba taima ba, kallarsa ba taima ba. Wataƙila ma ya tsaya ƙofar gidan ci, "Kai, mai tsaye da kai a nan? Kai ka rasa da aka tsaya sai na baka an sa no kaza no kaza ba, yi gaba da Allah." Ka kore shi. Madfu'un bil abwab, ash'asa a gabar, madfu'un bil abwab, Law aqsama ala Allah, law aqsama ala Allah la abarrahu. Wa minhum Anas bin Nadar, wa minhum Anas bin Malik. Lokacin da ya uwarsa ta yi, ita uwa ta kakkarfa yake da ita, sunanta Rubayyu bintu Mu'awwiz, kakkarfar gaske ce, ba a faɗa da ita. Sai wata ta tsokane ta faɗa da ko ta kai mata naushi, sai ga haƙoran gaba sun zube. Sai suka kawo ƙara wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa waccan sahabiya ta naushe musu ƴan uwa, ta zuba mata da haƙora. Annabi alaihi salatu wasallam ya ce to dai asin bisin, haƙori da haƙori, ko su yafe mata ko ta biya diya ko a cire mata haƙori. Yana zaune a gurin shi ɗan uwan nata sai ya ce ya Rasulallah, a ce a ba su haƙuri dai, amma billahi allazi la ilaha illa huwa ba za a cire wa ƴan uwa ta haƙori ba. Sai a ce kai, haddi min hududillah, haddi ne na Allah, ya za ka rantse? Ya ce shi da wallahi tallahi ba za a cire wasu haƙori ba. Kawai sai ga tawagar matar da 'yan uwanta sun zo, suka ce ya Rasulullah, mun zo ne mu gaya maka cewa mun yafe. Matan nan an tattauna da ita, ramuwa take so ko diya take so ko yafiya za ta yi, da aka bata dama guda uku, to ta ce ta yafe. Sai Annabi ya kalle shi ya ce inna, ya ce law aqsama ala Allah rubba ash'asa agbara madfu'un bil abwab law aqsama ala Allah la abarrahu. Wa minhum Anas bin Nadar. Shine wanda aka je filin yaƙi fa ya ce rihul janna wa rabbin nadar. Ana tsakar yaƙi ya ce Allah ƙanshin aljanna nake jiwa a hanci na. Sahabbai suka ce wallahi ba za mu iya yin abin da ya ba. Ya ji ƙanshin aljanna, yaƙinin ya kai tsakaninsa da Allah ya yi nisa. Amma mu yanzu muna yi ne da ɗan baya baya haka, da ɗan da ana yi ƙasa kafa ɗaya a gaba ka wurgo ɗaya baya. To shi yasa kuma Allah baya son ka gwada shi, shi ba ya ƙyale ka kawai. Da haka muna addu'a wannan. Wannan ya ce Allah biya bukatu duniya da lahira. Dan Allah malam, menene hukuncin kitso a gun namiji? Namiji ai ba za yi kitso ba. Su Larabawa ne da bararoji. In ka shiga daji zaka ga bararoji mazansu da mata duk da kitso. In ka shiga cikin Larabawa zaka gansu a ƙauyukansu su ma bararojinsu suna kitso. Amma yanzu kai kitso a nan me za a ɗauke ka? Ɗan iska ko ɗan daudu. Saboda ba al'adarmu Bahaushe baya yin kitso. Mazaunin birni baya kitso, mata aka shina da kitso. Ko da kitso ya zo akan maza da mata a da, amma mu sai muka takaita shi akan mata. Da haka da an ganka da kitso za a ce ɗan daudu ne kai, kuma ba yadda za ka yi. Kuma ko ƙara ka kai kotu alƙali ba zai ɗaura wanda ya ce maka ɗan daudu ba, domin zai ce a al'adar garin ana yin kitso maza, an ce a ce to kai ka jawo kanka, ka ɗaura zani kai kitso kuma ka ce ba a ce ba ɗan daudu ba. Wannan ya ce Allah ƙara malam lafiya amin. Da Allah malam yau hukuncin wannan maganar, wani malami ya ce duk duniya babu wata daraja wacce ta kai ta Sayyidina Ali, har darajarsa ta wuce ta Annabi Musa da Annabi Ibrahim. In mafaɗin magana wawa ne, kaga majinta ai ba wawa ba ne ko? Yawwa. Wannan ya ce Allah ƙara malam lafiya, malam ni tela ne, akwai yarinyar da shagona yake a gidansu, Allah ya jarabce ni da sonta, to ba ka gaya mata ba, kuma gashi na sanar da kowa, amma kuma har yanzu bata menene ba? Eh, gashi kuma yanzu ina son ta, gabana sai ya ringa faɗuwa, ko aiki wasu lokutan bana iya iyawa. Sakamakon shagona na ƙofa gidansu, kullum sai na ganta, tsoro ke ji. Aba karama, kana namiji mace ta firgita ka, kana namiji mace ta tsorata ka, kawai ka cika kwalliya kuma ga ka tela ka iya ɗinki, ka zabga kwalliya ka samu ko ta wani ne ya ka ɗinki. Ka gani? Wani ya kawo gizina, ba sai ka ara ba, ce masa da Allah kai gizinan nan, da Allah ina ɗinka, da Allah ina son ka bani rana ɗaya, wallahi zan ma ɗinki mai kyau kuma kyauta zan maka ɗinkin, amma ka fitar da ni kunyar rana ɗaya. Ina son zan binji mata, zan yi sallama wannan gidan da nake ɗinki, akwai wani sako da nake son aika cikin gidan. Ka gani? Allah ya taimake ka shike. Wataƙila tana kai tela ne, wataƙila tana ga arzikinka a nan zai tsaya, ta ga kai ma da kai kake samun ɗinki. Yasa kai kuma tsoro kake ji ka kaka faɗa kuma ta fara cewa ba ni kaza ba ni kaza kuma ka firgita.
Gar makalla ba a son faduwar gaba a wajen namiji, faduwar gaba asaran namiji. Ka gani? Ai ɗayan biyu ne. Ai dole ga ya shiga takara ya san ko zai ci ne ko zai faɗi. Amma da haka zai buga fasta, ya buga fasta, ya hau duro, ya ce ya jama'a ni na fi cancanta. Ya san zai faɗi ai wata ƙida, ko ya ci ko ya faɗi. To kai ma mai neman aure haka ya kamata ka kafa jam'iyyar ka buga fastar ka, ka gabatar da kanka, ka yanki katin INEC, ka je ka tsaya takara, ko ka ci ko ka faɗi duk ba matsala ba ne. Na'am? Yawwa, an dangwala ma shikenan, ba ta dangwala ma ba sai wata ta dangwala ma. Me matsala? To ka cire tsoro a ranka, kawai ka je kai salatul istikhara, ka gaya wa Allah ga wata ina so Allah in akwai alheri kaza kaza, in ba alheri Allah kaza kaza. Allah ji kamalan tambaya ta ce ya halatta idan ladani ya gama kiran sallah ka ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam? Abinda aka ce ku faɗi irin abinda mai kiran sallah yake faɗa. Allahu akbar, Allahu akbar, kai ma ka faɗa Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illallah, kai ma ka faɗa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, ka faɗa. Hayya ala sala, ka ce la hawla wala quwwata illa billah. Hayya ala falah, la hawla wala quwwata. Allahu akbar, Allahu akbar, kai ma Allahu akbar. La ilaha illallah, kai ma ka ce la ilaha illallah. Sai ka tsaya nan, sai ka ce Allahumma rabba hazihi da'wati tamma was salati qa'ima ati Muhammad al wasila wal fadila wa ba'athu maqaman mahmudan allazi wa'atahu. Raditu billahi rabban wa bi Muhammadin nabiyyan wa bil islam dina. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim, zuwa ƙarshe. Shikenan abinda ya zo a sunna kenan zaka yi. Yace to kuma sannan idan ana tayar da iqama shiru ake yi ko kuma shi ma ana cewa wani abin? Eh, Sheikh Albani a cikin littafin Tamamul Minna ya kawo cewa zaka iya faɗar abin da mai iqama shi ma yake faɗa. Yadda ka faɗi na kiran sallah shi ma zaka iya faɗa. Ashhadu an la ilaha illallah, ka faɗa ashhadu an la ilaha, ashhadu anna muhammadar rasulullah. Ka san mu cewa muke aka ce ashhadu an la ilaha sai mu ce sallallahu alaihi wasallam, ashhadu anna sallallahu hayya ala salah, hayya ala falah, qad qamat as-salah, ce aqamaha wa adamaha, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, sai mu ce muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To wannan duk bai zo a hadisi ba. Shi fa abu ba wai kai zaka ga kyansa ka aikata ba, shari'a ce take cewa yi kaza bar kaza. Inda aka faɗi abu ka yi, inda ba faɗa ba. Yanzu misali an hana karatun Ƙur'ani a sujada, amma karatun Ƙur'ani babban aiki ne, amma ba a yi a nan. In an ce Allahu akbar ake cewa ba Allahu a'azam ba ko Allahu ajal ba, lafazin da shari'a ta kawo shi za ka yi amfani da shi. Amma in ka zo da naka, to ranar alkiyama tambaya ɗaya za a yi maka ka faɗi, wa ya sa ka? Ka san ku in ka kasa amsa tambaya wa ya sa ka alkiyama ka shiga uku. Liman wa ka yi wa kuma wa ya sa ka? Tambaya biyu na ita ce za ta jefar da mutane. Liman kaifa, ga wa kai kuma wa ya ce ka yi haka? Kuma duk amsar da ka ba ka faɗin baka ce manzo Allah ba ne yayi. Amsa kawai da zaka nayi don Allah yadda manzo Allah ya ce, su kenan tambayoyin ba su da yawa. Liman lillah, kaifa kama fa'ala rasulullah, ko kama amara rasulullah, ko kama ja'a rasulullah, ko ma sabata annabi, ko haka za fa'ala, ko haka za amara, ko haka za staqarra fi zamani. To da wannan zaka tsira. Wa ya ce kai haka? Wa dan wa kai? Don Allah ne. Wa ya ce kai shi haka? In ga ce wallahi ni dai haka naga ya kamata in yace to koma gefe, kana cikin yan wanda suka ga dama suka yi, to koma gefe. Me amfani ai koma annabin zaka yi da kake so? Ai ko annabi shi bai hakan ba kai zaka yi, wuce shi kake so kai ko ƙari kake so kai addini, koma gefe to ka jira. An ce wani an ce a dinga subhanallah 33, walhamdulillah 33, wallahu akbar 33, a cike ɗarin da la ilaha illallah wa da la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Duk wanda ya haka za a kankare masa zunubin sa ko ya kai yawan kumfan teku. Malam ba za ka san kumfan teku ba sai ka je Lagos bakin ruwa. Irin kumfan nan ta taso, ka ga malam kamar hadari in igiyar ruwa ta taso. To zunubin ka in ya kai yawan haka Allah zai kankare shi. In kai 33, 33, 33 ɗaya, 100 kenan daidai. So ne ce to in har za a kankare wa mutumin da ya yi 33, ni zan dinga yin 100 100. Ma'ana yana so ya samu ninki uku. Shi bai san lahira ba a mata haka ba.
Sheikh Dan Fodiyo ya kawo na ci Iya Sunna. Bawan Allah ne sai ya dinga ya daina yin 33 ya koma yin 100 100. In yi subhanallah sai ya yi 100, walhamdulillah ya 100, Allahu akbar ya 100. Sai ran ya kwanta bacci sai ya ga alkiyama ta tashi. Da yake Allah yana son sa da rahama don ya gyara tun a duniya. Da alkiyama ta tashi sai ji ana cewa ina masu karanta subhanallah 33, alhamdulillah, Allahu akbar ta cike ɗarin da la ilaha illallah, ina suke? Ku zo ga ladanku. Wane wane zo ka wuce. Shi sai ji ba sunansa a ciki. Sai ya ɗauka tun da nasa yana da yawa, wataƙila ana fara sallamar masu ɗan kaɗan kaɗan ne kafin a zo kansa. Sai ga an gama lissafi kan ana nannaɗa takardu, mala'ikun za su tafi, sai ce tsaya tsaya kai, ya ban ji ni ba? Suka ce aiko ba sunanka a ciki. Aiko na yi. Suka ce gaskiya ba mu ga sunanka ba. Duk wanda ka ga ɗinnan sun yi waɗanda muka ga sunansu ne. Sai suka ce to kai ya kai? Sai ce ani na ji an ce 33, ni sai nake yin ɗari ɗari wanda saboda in kun zo ku ninka mun su uku. Aka ce ayya, ai jaraba ka aka yi 33, ai jaraba ce, ba yawa ake so ba, so ake aka tsaya a inda aka tsaye da kai. Baka ga azahar ce aka kai huɗu ba, in kai takwas ba ta ɓaci ba? La'asar ba ce aka kai huɗu ba, in kai shida ta ɓaci? Magariba ba ce aka kai uku ba, in ka ƙara ta zama huɗu ta ɓaci? Isha ba ce aka kai huɗu ba, in kai takwas ta ɓaci? Magariba asuba ba ce aka kai biyu ba, in kai huɗu ta ɓaci? Ai ba wai jaraba kamar lamba ce. Kaga yanzu misali ne, kamar mai wanda misali yanzu mutum ya baka lambarsa 080 23 74 28 57, sai ka sa 58, za ta shiga? Sai dai ta shiga ta wani code. Lahira code ne, yadda muke ganin code da password da pattern da wane ne, to haka abin yake, lissafi ne. 3 yanzu ka duba lambobin da suke hawa sama kullum, 4 4 3 4 2 su ne azahar, la'asar, magariba, isha, asuba. To su ne code din. Nawa ne code din? 4 4 3 4 2. To kai sai kai 5 5 8 5 6, ka ga abin da zaka ko da lambobin nan sama suka yi ko ƙasa suka yi, ai ga wai kanan kai ma kana sa code. Code ɗin da ka sa shi zaka sa ka buɗe, shi zaka sa ka rufe. To idan kuwa password ɗinka ya zama ba shi ka sa ba, to sai dai ka sake rufe. Wani ma attempt ɗin za a ce in kai sau biyu ko sau uku za a rufe account ɗinka ko a rufe number ko a rufe kaza, don sai a ɗauka ɓarawo ne ya zo ya sata. Kun ga ashe kenan haka Allah ke tafi da mu akan lissafi. In ya ce ai biyu, kai biyun. In ya ce ai 100, yi ɗarin ka tsaya. In ya ce ai ta yi ba iyaka, yi ta yi ba iyaka. Shi ya san nawa kai. Ko kana ga za a cuce ka a lahira ne? Mutum ya ce to ani in ba ji ne na yi 1000 ɗin nan ba, ji nake kamar ban yi ba. Kakka je kai takama da 1000, amma kai ta yi, kai ta yi, kai ta yi. Shi wanda kake yi dan shi ya san nawa kai. In ka zo lahira ya san abin da zai baka. Inda kuma ya ce ga adadi, dama shari'a za ku ga wani abin yana da adadi, wani abin ba shi da adadi. Mai adadi a yi shi iya adadinsa, mara adadi a ta yi. Kai ta subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim, har bacci ya ɗauke ka. Nawa kai baka sani ba, amma wanda kai dan shi ya san nawa kai. Kuma kai ba ma wai yawan kake dubawa ba, a ciki wanne zai karɓa yadda da kai. Ai aikinka ba wai sai an karɓi duka ba, wani ƙwaya ɗayan zai zama shiganka aljanna. Yanzu ga wata ta shayar da kare, sakamakon shayar da kare ta shiga aljanna. Ga wata ta kashe mage da yunwa da kishirwa, sakamakon kashe magen nan da yunwa da kishirwa ta tafi wuta. Ko ga wani ya ga dutse akan hanya ana tuntuɓe da shi ana faɗuwa, ya ɗauke shi saboda tausayi. Allah ya ce kai ma na ji tausayinka, yadda ka ɗauke abin da zai cuci jama'a, kai ma na tausaya ma. Ga wani yana bin wani bashi bai da hali, ya ce kai na yafe maka, ni ma Allah ya yafe mu. Allah ya ce ni ma na yafe maka yadda ka yafe masa. Samun gafara Allah abu ɗaya sai ka ga Allah ya maka gafara da shi. So ba wai yawan abu ake so sai ka yi miliyoyi miliyoyi ba, a'a, wanne Allah yake so a yi sai a yi ta yi kawai. Allah ya ba mu dacewa. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.